GTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. GTV, KG.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 8 ga watan 3 miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci na watan Ramadan. Yau ma in Allah ya yarda za mu ci gaba da karatun daga inda muka ajiye jiya. Jiya in ba a manta ba, mun aje akan ayar uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum har zuwa ƙarshen wannan ayar. Yau kuma da izinin Ubangiji za mu tashi aya ta 188. Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
A wannan ayar Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kar ku ci dukiyoyinku da barna a tsakaninku, wa tudlu biha ila al hukam, ku tafi da su ku yi husuma, ku yi jayayya, sai ku tafi zuwa ga mahukunta, sai ku ɗauki wata rashawa, wani cin hanci, ku bayar zuwa ga mahukunta, litakulu fariqan min amwalin nasi, domin su tabbatar muku cin dukiyar wani ko cin wani ɓangare na dukiyar mutane bil ithmi, da laifi, wa antum ta'lamuna, alhali kun san ba dukiyar ku bace, amma yanzu kuna son waɗannan mahukunta su halatta muku cin wannan dukiyar, sai ku ɗauki wasu kuɗi ko wani abun amfani ku miƙa musu domin su tabbatar muku da haƙƙe cewa kuke da haƙƙe akan wannan dukiyar. Wannan ayar mai girma ta zama shakundun akan hani akan cin rashawa, cin haramun, da kuma cin duk wasu nau'o'i na dukiya ta haramun ko wasu nau'uka na kasuwanci waɗanda suke na haramun. Duk abin da za ka zalunci wani, za ka ci dukiyar wani ba tare da jin daɗin rayuwarsa ba, to lallai tabbas wannan ya shiga ga cin dukiyar mutane bil batil, da ɓarna, alhali kun san cewa wannan abun da kuka yi ɓarna ne. Malamai suka ce abun nufi da wannan ayar wala ya'kulu ba'dukum mala ba'din bighairi al-haqq, kar sashen ku su ci dukiyar sashi ba tare da haƙƙe na shari'a ba, wa yukhasimu ila al-hukami, sai a ja rikici da husuma, sai a tafi zuwa ga mahukunta. Wani ma ya fi da son haka, Ya fi da son in ya zalunce ka, ka ce ƙaran shi za ka yi zuwa ga mahukunta. Saboda mi? Saboda wa yurshihim, in ya tafi sai ya samu abin da ya bayar na rashawa, wa yuhdi ilaihim, ya ba da kyauta zuwa gare su, kai yusa'iduhu, ta yadda za su taimaka masa, ala ikhtilasi amwalin nasi bil ithm, akan satar sance dukiyar mutane da laifi. Wa huwa ya'lamu anna hadha al mal la yahillu lahu, kuma ya sani tsakani da Allah wannan dukiyar bata halatta gare shi ba. Wannan shine jigon abin da wannan ayar take karantarwa, haramcin cin dukiyar mutane da barna. Don haka akan wannan malamai suke cewa akwai nau'uka, ba kawai sai wannan husuma ta haɗa ka da wani, ko rigimar fegi ce, ko na bashi ne, ko wani ƙullin kasuwanci ne, ba shi kaɗai ake nufi ba ka yaudari mutum a ciki. Cin dukiyar mutane da ɓarna tana da surori waɗanda suke masu yawa, tana da kamanni masu yawa wanda za ka iya faɗawa ciki baka sani ba, ko kuma ka sani amma baka san girman laifin ya kai haka ba. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin nau'i na cin dukiyar mutane da ɓarna shine aklu mali du'afa minan nisa'i wal atfal, cin dukiyar masu rauni daga mata ko ƙananan yara, ta fuskar gado ne, ta fuskar rabon gado ne, ta fuskar kalihu ne za a baka na haƙƙinsu ko na wani gadonsu ka cinye, to wannan ka ci dukiya ta haramun da laifi, kuma ka ci mummunan abinci wanda zai iya kai ka zuwa ga halaka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lallai waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, bisa zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, to suna cin wuta ne a cikin cikunansu, kuma wasa yaslawna sa'ira, da sannu za su shiga, za su ƙonu da wuta mai tsananin ƙuna, ita ce wutar sa'ir. Ka shiga cikin waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mummunar addu'a, yana cewa Allahumma inni uharriju ilaika haqqad dha'ifain, ya Allah ina kai ƙara, ina nuna damuwata da kuma kai ƙara zuwa gare ka dangane da haƙƙin masu raunin nan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne waɗanda suke mata da kuma waɗanda suke marayu. Don haka idan abu ya haɗa ka na haƙƙe tsakanin waɗannan biyun, to kar ka yadda a ce kai ne ka ci haƙƙin ɗaya daga cikinsu, ko marayu ko kuma waɗanda suke mata, saboda za ka shiga cikin waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riskar da damuwarsa zuwa ga wanda ya ci haƙƙin ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun. Yana daga cikin surori, watan kamanni na cin dukiyar mutane da ɓarna, shine mutum ya sayar da wani abu na addininsa ko halattar da wani abun da ka san haramun ne, ka yi ƙoƙari ka halattar da shi, ko da fatawarka ko kuma ta hanyar karantarwarka ko wa'azantarwarka don ka samu wani abu na duniya. Shi ma wannan abin da za ka samu karkatar da abin da yake shi ne gaskiya, shi ma ya zama cin dukiyar mutane bil batil, cin dukiyar mutane da barna ta fuskar da Ubangiji ta'ala bai halattar da shi zuwa ga mai cinsa ba.
Yana daga cikin nau'i na cin dukiyar mutane da ɓarna, wanda malamai kuma suka ce shine mafi girma kuma shine mafi muni daga duk nau'ukan cin dukiyar mutane da ɓarna, shine cin riba a gurin kasuwanci. Maci riba, riba a cikin dukkanin nau'uka na cin haramun, to shine kan gaba, domin shine Allah ya yi ma ƙyace wanda bai yi ma duk wani cin haramun irin wannan ƙyacewar ba. Abinda ko a cin riba shine a kasuwancin da za ka yi ko a bashin da za ka bayar, ka bayar da wani bashi wanda za a maidan ma da irin jinsin abin da ka bayar kuma tare da ƙari a kansa. Wannan nau'i ne na riba. Kuɗi za ka bayar matsayar bashi ko matsayar rance, a maidan ma da kuɗi kuma tare da ƙari bisa ga abin da ka bayar, kuma tare da shar'antawanka ne ko shar'antawanka kai ka shar'anta a ƙara ma. To irin wannan riba ce wadda take tsintsa, ita ake kira da ribal fadl, riba ta ƙari. Misali, wanda zai ba da rance ko zai ba da aro ko mi na kuɗi ko wani abun amfani wanda jinsinsa ne za a maidan mai kuma a ƙara masa. Ya shiga ciki akwai abin da ake kira riban nasi'a, wanda yake wannan shine riban nasi'a, wato sanadiyar jinkirin da aka yi ba a biya ka ba, lokacin da za a biya ka a yi ma ƙari. Akwai kuma abin da ake nufi da ribal fadl, shi ma riba ne na ƙari wanda za ka ba da wani abu a matsayar abin musanya, duka jinsi guda ne, sai a yi ma ƙari a kansa. Ka ba wani aron sa'i ɗaya na shinkafa Ɗangote, ya shi kuma ya baka sa'i ɗaya da rabi na Bahausa, wannan rabin da ya ƙaru ya zama riba, kuma in ka ci shi ka ci abin da yake haramu. Don haka duka waɗannan nau'o'i na riba wanda ko'ina tana shiga, har a cikin canjin kuɗi da za ka ba wani ya baka canji, watakila ya ce bai da su, amma ya riƙe kuɗin naka, ya ce yanzu dai ga 500, ₦1000 ka bashi, ya ce ga 500, ka je in ka dawo an ka samu canji sai cika ma 500. To wannan tafiyan da ka yi kamin ka dawo, 500 ɗin nan da zai baka akwai ribar da ta shiga ciki, kuma da kai da shi duka kun ci riba, saboda duk nau'i ɗaya ne amma an samu jinkiri. Ɗan jinkirin nan da aka samu ya zama riba. Kuma gashi wannan babin abu ne mai faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ƙwarai akan cin riba. Ya ce riba tana da ƙofofi 70 da ‘yan kai. Mafi sauƙi daga cikin waɗannan ƙofofin shine laifin da mutum zai je ya sadu da mahaifiyarsa, ita ce mafi sauƙi. Ya ce wa inna arbar riba, ribar da tafi muni shine mutum ya ci mutuncin mutum musulmi. To aya guda da za mu karanta akan wannan, Ubangiji ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin dukiya ta riba, la yaqumuna, in an tashi filin hisabi ba su tashi su fita daga cikin kaburbukansu, Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar wanda shaiɗan ya buge saboda shafuwarsa yana farfadiya, haka za su tashi a filin hisabi. Duk ribibin da za a yi daga fita cikin kaburbuka zuwa filin hisabi, su ana tashi, su kuma su tashi su faɗi, su tashi su faɗi, haka za su tashi. Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wannan sanadiyya sun ce ai da ciniki da riba ai duk abu guda ne, ai da riba da riba babu bambanci. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi Allah ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Sai ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa, fantaha, ya hanu ya bari, da yana kuɗi da ruwa ya ji wa'azi ya bari, da yana canjin sababbin kuɗi ya basuwa a bashi tsofaffin kuɗi sai ya ƙara wani abu, ya jiya ya bari. Allah ta'ala ya ce falahu ma salafa, abin da ya riga ya shuɗe ya samu ya zama nashi, wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana gurin Allah. Wa man ada, amma duk wanda ya sake, Allah ta'ala ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗanne su ne ‘yan wuta kuma za su dawwama a wuta. Kuma duk abin nan da suka samu na ribar, yamhaqullahu riba yurbi sadaqat, Allah zai shafi albarkansa. Amma abin da aka bayar na sadaka raguwa ne ya gare ka ba samu ba, amma sai Allah ya ƙara shi ya sa ma albarka kuma ya ƙara ma cikin dukiyarka kuma ya aje ma shi ranar tashin alkiyama kuma ya ƙara yawansa da girmansa ka tarar da shi da girma ranar tashin alkiyama. Don haka wannan cin riba shi ma yana daga cikin surori, yana daga cikin kamanni na cin dukiyar mutane bil batil da barna, saboda abu ne wanda Ubangiji ta'ala bai halatta ma cin dukiyar ba. Yana daga cikin nau'uka na aklu amwalin nasi bil batil da Allah ya ce kar mu ci dukiyoyinmu a tsakaninmu da barna, akwai aklun rishiwa, akwai cin rashawa, cin hancin da zaka bayar. Abinda ake ce ma rashawa shine ka bayar da wani kuɗi ko wani abun amfani don a ɓata wani haƙƙi wanda wani yake da shi, ko kuma tunkuɗe uƙubar da za a yi ma wani wanda ya yi wani zalunci. Wannan shine rashawa, waton ka ba da wani abu wanda za a juyar da haƙƙin wani yadda za a yi hukunci ba bisa gaskiya ba. Asali wannan shine abin da ake ce ma rashawa. To duk abin da za ka bayar na wannan, to shi ma da kai da ka bayar da shi da ya karɓa duka nau'i ne na cin dukiyar mutane da ɓarna. Kuma ya zo a hadithi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu rashi wal murtashi, Allah ya la'anci mai ba da rashawa da kuma mai karɓar rashawa. A wata riwaya ma an kawo hadda arra'ish, wanda yake tsakanin mai karɓa da mai bayarwa, shi ma ya shiga cikin la'anar Allah. Kuma saboda cin rashawan nan yana daga cikin sifofi na Yahudawa wanda Allah ta'ala ya siffanta su da shi, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Ma'ida. Allah ta'ala ya ce tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa tara kathiran minhum.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Ya ci gaba da cewa
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su su Yahudu, yusari'una fil ithmi wal udwan, suna gaggawa da tserereniya gurin aikata laifi, ba su damu ba, da kuma tsallake iyaka, wa aklihim suhud, da kuma cin haramu, cin rashawa. Allah ta'ala ya ce labi'sa ma kanu ya'malun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, da dai mutanensu na Allah masu jingina kansu da addini da malamansu, da dai sun hana su an qaulihimul ithm, akan maganar da suke yi ta laifi, ta batsa, maganganu na alfasha. Allah ya ce da dai sun hana su da kuma cin haramun da suke yi. Allah ya ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Don haka wannan sifa ce Ta Yahudu, ba da rashawa, cin hanci, abin da ya riga ya zama kamar ruwan dare ga 'yan Najeriya. Shi yasa mafi yawan shekaru za ka isko in ana ranking ɗin ƙasashe waɗanda cin hanci yawa a cikinsu, kullum za ka ga ƙasar nan ƙara gurgusawa take yi, ƙara gurgusawa take yi, saboda abubuwan sun riga sun rincaɓe, abubuwan sun riga sun yawa. A kowace sector sai ka samu akwai wannan nau'i na harkar cin hanci. Wani a dai a sallame shi, wani ya je a juyar da haƙƙi shi dai a bashi, a zalunci wani. Waɗannan abubuwan sun riga sun yi yawa cikin al'umma. Kuma al'umma in sun faɗa a cikin wannan, to lallai ƙasar da wahala ta samu ci gaba, saboda wannan nau'i ne na zalunci wanda yake hana al'umma ci gaba, saboda ya nuna ƙaramcin gaskiya da amana da adalci a cikin al'umma. Don haka wannan shi ma yana daga cikin nau'uka na cin dukiyoyin mutane da ɓarna. Shi yasa ƙarƙashin wannan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hadisi lokacin da ya aika wani mutum, wani ma'aikaci daga ƙabilar Azd, ya je ya karɓo zakka. Ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya." Ya ce, "Wannan naku ne, kuɗin zakka wanda na karɓo." Ya ce, "Wannan kuma kyauta ce wadda aka bani. Waɗanda na je karɓo zakkar su suka bani wannan kyauta." Mu ga yanayinmu da halinmu da ɗabi'armu ta ɗan Najeriya, saboda yawan wannan baya cikin abin da ma muke gani laifi. Shi ake ɗauka ribar ofis, abin da ma wanda shi ɗin ne ya samu shi yake gani shi ya samu cikakkiyar halaliyarsa, bai taɓa kuɗin kowa ba, ai wani ya zo ya ba shi kyauta. Shi ko duk kyautar da za a baka akan aikin da kake ya zama wajibi ka aikata a lokacin, wani ya ɗauko wani abu ya baka kyauta a kansa, to shi kuma shi ma ya zama wata rashawa. Shi ake kira hadayar ummal. Dole sai an yi taka tsantsan da wannan. Don haka wannan sahabin yana zuwa yana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai rayuwar manzon Allah ta ɓaci. Ya je ya tara mutane, ya hau kan mumbari, ya ce, "Wai ni yanzu zan ɗauki wani aiki in tura shi ya je ya karɓo dukiya ta zakka, wai har ya zo ya ce min wannan naku ne, wannan kuma kyauta aka bani?" Manzo Allah ya ce, "Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi kai ta'tihi hadiyatuhu? Me yasa bai zauna ɗakin mahaifiyarsa ko ɗakin babansa kyautarsa ta zo masa?" Kenan sanadiyar wannan tafiyar da yayi aka bashi, to akwai wani abu ƙasa, ko yau ko gobe ko wata rana akwai abin da ake dako dangane da shi, wanda in ya karɓa, to lokacin da ko za a bijiro masa da wani abu, wani ga abin da ya kamata a karɓa, to da dai an ɗan karɓa mana wannan, a ɗan sassauta mana kome, to in ya riga ya ci kuma zai ji kunyar ya ƙi yin wannan abin da aka karɓa. Shi yasa su magabata suke ta ƙoƙari na nisantar ire-iren wannan. In ka diba a cikin Muwatta na Imam Malik rahmatullahi alaihi, akwai labarin da ya bayar lokacin Sayyidina Umar. ‘Ya'yan Sayyidina Umar, su Abdullahi bin Umar da sauransu, suka yi wata tafiya mai nisa, sai suka sauka a gurin wani gwamna daga cikin gwamnonin Sayyidina Umar. Gwamnan ya ce musu, "To wallahi an samu matsala, sai haƙuri." A matsayinsu na ɗiyan Amirul Mu'minin, shugaban mumunai na duniya, wanda kuma shi ne ya bashi wannan ofa ta wannan aikin a matsayin gwamna a wannan birni, ya ce wallahi bai da abin da zai basu. Sai ya ce, "To amma ga ɗan wani alfarma da zai muku. Akwai kuɗi da aka karɓa na zakka, na jizya da sauransu, wanda za a kai headquarter gurin Sayyidina Umar. To yanzu zan ba ku wannan kuɗin, za a je a sau wasu kaya waɗanda ake da buƙata da su a Madina. Don haka in kun je sai ku sayar da waɗannan kayan, ku cire iya kuɗin nan wanda shine na gwamnati, sai ku cire ribar ku." To don Allah, mi Allah yi cikin wannan? Ana zuwa, su ba su san laifi ne ba, sai suka gaya masa na Umar, ai ga abin da ya faru, la sun sauko wurin gwamnan sawa ne har yace bai da abin da zai ba su, amma dai ga yawan adadin kuɗi kaza da dama zai aiko su na saƙo ne Ga hedikwata ta musulunci wurin Amirul Mu'min na jizya da sauransu da aka karɓa. Amma ya ce su musanya su a saye kaya da su a can, in sun zo Madina su sayar da kayan, sai su cire iya adadin kuɗin, sai su ɗauki ribar. Sai na Umar ya ce, ina kayan? Suka ce ga su. Ya ce ya ƙwace, ya ba su, aka je aka sai da su, ya sa baitul mal. Su ko kuma suka yi tsaye suka ce wallahi haƙƙin suna sai ya ba su. Suka ta jayayya tare da mahaifinsu, sai da manyan sahabbai suka zo suka shiga cikin maganar, aka sasanta tsakaninsu. Ce to yanzu abin da za a yi, kai sai na Umar kai haƙuri, riban nan ta sama a raba ta biyu, a ba su rabi, a kai rabi baitul mali. To da ƙyar dai aka shawo kan sai na Umar ya yadda da aka yi haka, don kawai guje mami cin dukiyar mutane, amfani da ofis a gurin yin wani abin da bai dace ba. Da haka wannan babi na rashawa shina daga cikin babi na abin da ya yawaita cikin al'umma na cin hanci da rashawa, wanda yake ba wai cin hanci abin da za a bayar ba, ko da matsayarka ka yi amfani shi ma akan iya samun ya zama matsayar cin hanci, ba dole sai an ba da wani abu, ko alfarmarka ko darajarka ka gitta a ɓata wani abin da na hukunci wanda ya kamata a ce shi ne a adalci. Shi ma wannan alfarmar taka da matsayinka da fuskarka da aka gani aka yi wannan, shi ma ya zama nau'i na rashawa. Sa'annan kuma yana daga cikin nau'uka na cin dukiyar mutane da barna akwai alkhawdu fil malil am duna wajhi haqqin, akwai kutsawa cikin dukiyar tarayya, dukiya ta hukuma, ba tare da haƙƙi na shari'a ba, wanda yake wannan kuma shi ma shina daga cikin mafi muni, saboda al'umma ce gaba ɗaya suka yi tarayya ga irin wannan ga wannan dukiyar. Don haka juyar da ita inda bai dace ba, shi ma wannan nau'i ne na cin dukiyar mutane da ɓarna. Daga ciki har wa yau akwai kai karan kanka ka sarrafa dukiyarka taka ta kanka ta halal ɗinka da ka samu, ka sarrafa ta inda bai dace ba, ba nan ne shari'a ta ce a sarrafa ta ba. Nan ma ka ci dukiyar mutane don ba taka ce kaɗai ba, wakilci Allah ya baka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahumun naru yawmal qiyamah. Manzo Allah ya ce lallai wasu mutane suna kutsawa a cikin dukiyar Allah wadda ya ba su. Shi yasa Allah yake cewa wa atuhum min malillahi alladhi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Yake cewa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sa ku wakilci, khalifanci a cikin sa. Kenan dukiya ce ta Allah. To ya ce wasu mutane na kutsawa a dukiyar Allah a gurin bukukuwa ne, sai su ɗauko dukiyarsu ta halal ɗinsu, su ɗauko su kashe, a yi ɓarna, a yi almubazzaranci, a ba mawaƙa, a ba makiɗa. Wannan abin da suka yi cin dukiyar mutane ce suka yi da ɓarna, kuma sai Allah ya musu tambaya a kai, sun ci haramun, sun ci dukiyar mutane da ɓarna. Manzo Allah ya ce falahumun naru yawmal qiyama, suna da wuta ranar tashin alƙiyama. Yana daga ciki har wa yau cin dukiyar mutane da ɓarna akwai la'ibul qimar, wasa ta caca, caca da dukkanin surorinta cin dukiyar mutane ne da ɓarna. Tun wadda ake ta lido ko ta karta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yi wasa da lido ko karta kamar ya tsoma hannunsa ne a cikin jinin alade. Wanda yi wasa da waɗannan kayan caca, da kuma yadda aka zamanantar da ita a yanzu, abin da ya shafi irin a NairaBet, ita ma nau'i ne na caca, kuma mutane sun shiga ciki ido rufe. Tun ana zuwa ofis har aka koma ka je ka kaɗaita ɗaki da wayarka kai ta buga wannan cacar ta NairaBet, in ka ci ga abin da za a turo ma. Wannan shi ma nau'i na haramun. Yanzu ma an ce baya ga NairaBet akwai wata nau'i na caca wanda ta sake shigowa, ta halaka mutane da yawa a ciki. Akwai wanda ya hasara miliyoyin kuɗi sanadiyar wannan caca, daga shi kuma sai waya shi, kuma turawa kawai yake, turawa kawai yake yi, ana cinye waɗannan kuɗin na caca. Don haka shi ma ya shiga cikin cin dukiyar mutane da ɓarna.
Wanda hatta abin da ake yi, wasu kan zo da wasu kaya a ce ka sayi abu kaza don ka ci abu kaza, shi ma wannan nau'i ne na caca. Ko ka samu babba ko ka samu ƙarami, nau'i ne na caca. In ka shi ma ka shiga cikin masu cin dukiyar mutane da ɓarna. Sannan daga ciki akwai algussu, shine algishu da Larabci, Malam Bahaushe ya ce algussu shine abin da za a haɗa tsakanin mai kyau da mara kyau a ɓoye mara kyau ɗin. Shi ma nau'i ne na cin dukiyar mutane da ɓarna. In ka shiga kasuwanni, yadda ke kira kashin dankali, ƙanana ƙasa manya sama, ka yaudari mutane kuma ka ci dukiyar mutane da ɓarna. An haɗa sabo da kwananne, ko na abinci ne ko na me, wanda idan mai shi mai saye ya gani, to kwaɗayinsa ga wannan abun zai ragu. In an yi haka, an yi algusu. An haɗa ɗanye da kuma wanda yake nunanne, an yi algusu. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa yana zagayawa, sai ya tarar da wani buhu na abinci. A matsayarsa na shugaba mai bibiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsoma hannunsa cikin wannan buhun abinci. Ko da hannunsa ta yi ƙasa, ko da ya fitar, ga hannunsa jiƙaƙƙe. Sai ya ce, "Ma haza ya sahibar ta'am, menene wannan ya kai mai abinci? Ga na sama busasshe, na ƙasa jiƙaƙƙe." Ya ce, "Asabatu sama'u ya Rasulallah, wala ruwan sama ya buge shi ya manzo Allah, to shi yasa na ɗauko busasshen na aza sama." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afala ja'altahu fawqa ta'ami kay yarahu an-nas? Mi yasa jiƙaƙƙen nan baka ɗora shi saman abinci ba yadda mutane za su gani? In shi ya saye, shi kenan, falillahi alhamdu, shi ya ga yana iya saye." Manzo Allah ya ce, "Man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algussu baya tare da mu." Da haka duk irin wannan nau'i na algussu a cikin komai aka yi shi na kasuwanci, to wannan abun ya zama cin dukiyar mutane da ɓarna. Yana daga ciki akwai yin kasuwanci al-mutajiratu bil muharramat. Duk kasuwancin da a haramun ka yi shi, aka ce irin nau'in nan na kasuwanci haramun ne, to in ka yi shi ka ci dukiyar mutane da ɓarna. Duk wata tsirfa da aka ce haramun ne a yi shi, in ka yi shi ka ci dukiyar mutane da ɓarna. Yanzu cikin nau'uka na kasuwanci waɗanda suke haramtattu akwai bai'ul ina. Bai'ul ina, abin da ake ce mai ciniki na ƙafa taƙalli. Shi ya zo ya zauna jiran matsatse kawai yake yi, wanda ya matsu ya zo ya ɗauki bashi wurinsa, ya ce ya sayan masa da wannan a matsayar naira 2,000 ga misali, bashi, ko da 1,500 ake sayar da shi a kasuwa. To ba nan ne matsala take ba. Ƙila zai juya ya ce, "To ko sayarwa za ka yi?" Ce, "Eh, sayarwa zan yi." Ce, "To na saye shi naira 1,000, ga nairanka 1,000, iyaka dama wancan bashin da ka ɗauka zuwa ƙarshen wata ne, da haka ƙarshen wata kaga za ka kawo min 2,000." Kun ga dabara ce kawai aka sa waɗannan kayan, amma ya ba shi rancen 1,000 ne akan ya maida masa da 2,000. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum adhnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad, sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Manzo Allah ya ce idan kuka rinka irin wannan ciniki, kuka rinka shagaltuwa da bindinan shanu, ka riƙi bindinan shanu, wato kuka shagaltu da kiyo, sa'an nan kuka yadda da harkar noma, kuka bar addini, kuka bar jihadi, kawai kun koma ku kun rabu da addini, kawai kasuwancin ku da kiyo ɗai ya shafe ku. To ku ko sai Allah ya rinjayar da kaskanci a kanku wanda ba zai cire shi a kanku ba sai kun dawo kun rungumi addinin ku. Kawai kun sake addinin ku, babu ruwanku da shi, kowa tashi kawai abin da ya sa gaba, kasuwanci, kiyo, aikinsa na gwamnati shi ɗaya sa gaba, amma harkar addini an ɗauko shi ba nashi ba ne. To al'umma suka koma haka, manzo Allah ya ce su ko sai Allah ya ɗora musu ƙasƙancin da ba zai cire shi a kansu ba Sai sun yarda su zo su haɗa kasuwancinsu da addini, su samo su zo su kawo ma addini, su je su ci saura su ba addini, addini ya ci gaba. To irin wannan shi ma in an yi shi nau'i ne na cin dukiyoyin mutane da ɓarna. Yana daga ciki har wayo ko aiki ne na ƙwadago wanda za ka yi amma aikin haramtacce ne, to in ka yi shi ka ci dukiyar mutane da ɓarna. Akwai abin da an haramta ma ka yi shi, akwai aikin da halal ne ka yi shi wani wuri amma haramun ne ka yi shi wani wuri. Misali, kabu kabu yake yi, halal ne ya yi shi, ma sai je aikin da ya saba ma shari'a a cikinsa. Shi da gani ya saba ma shari'a, ba lalura ba ne. Ya je ya ɗauko mace uku saman kabu kabu ga misali, ya je ya ɗauko wani ya kai shi coci. Asalin sana'ar tashi halal ne, amma wannan aikin da ya yi aiki ne wanda yake na haramu. Don haka abun nan da zai ci zai samu daga wannan, to abu ne wanda yake na haramun gare shi, ya ci dukiya da ɓarna. Yana daga ciki sata. Kun ga sai yanzu sata ta shigo, ita da kowa ya san haramun ce, wanda zai haura gidan wani ko ya ɓalla shagon wani ko ya yanka aljihun wani ko ya galali idan wani, zai ɗauke wani abun amfani nashi, dukiyarsa ko wani abun wanda yake da amfani. Wannan mun sani haramun ne, kuma cin dukiya ce da ɓarna. Haka algulul, yin gululi, wanda yake shine kamar sata a cikin dukiyar am, wato dukiya ta tarayya, wanda Allah ta'ala yake cewa a kansa.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Watan kasan munafukai inda mutanen banza suke to sun ƙare a can. Yaƙi aka je aka samu ganima, to sai aka nemi wani abu ba a gani ba, sai munafukai suka ce, a to a taya su manzo Allah a tambaye shi. A irin wanga kun san babu mai ɗauka ne in ba iri ne ba, gawa abin yake. La ya ce rashin mutuncin ku ya yawa, ma kana lin nabiyyin an yagul. Bai taɓa dacewa ga manzo Allah a ce wai ya saci wani abu cikin ganima shi mi da shi. Allah ya ce saboda wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, duk wanda ya saci wani abu zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan za a cika ma kowace rayuwa abin da ta aikata, alhali ba za a tauye ma kowa ga wani abu wanda ya aikata ba. Da haka gululi yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ƙwarai a kansa, wanda ya ce manista'amalnahu ala amalin, duk wanda muka ɗauka wani aiki, fakatamana mikhyatan, ya ɓoye mana allura ko abin da bai kai haka ba, manzo Allah ya ce fa gulul, gululi ne, kuma zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin waɗannan nau'uka na abubuwan da suke cin dukiya ce da ta haramun, akwai alghabanul fahish, ƙwaruwa a gurin kasuwanci wanda ya wuce wuri. Kasuwanci ne, ga yadda ya sayo abun, ya ɗora masa riba, ya ninka, ya ninka, ya ninka, har wanda ya wuce wuri. Kuma saboda ya san wannan bai san makarin abin ba, shi yasa ya mai haka. Ƙwaruwar ta wuce wuri. Ana sai da abu ₦100, ya ce ma wannan, to tun da kai ne kawo 3,000. Kun ga yayi abin da ya wuce wuri ƙwarai, to shi ma ya ci dukiyarsa, ya ci dukiyarsa da ɓarna. Yana daga ciki akwai at-tatafif, tauye ma'auni. Duk wani abin da ake aunawa, ko yadi ne, ko mai ne, ko abin da ake aunawa ne da mudu, ya tauye da gangan, ya ɗebo ya cire wani abu daga ciki da gangan don ya tattara, ya tattara shi ya yi dukiya da shi, alhali cikin haƙƙin wancan da wancan da wancan da wancan shi ne ya rarrage, shi ya samu nashi. Shi ma wannan abun ya zama cin dukiyar mutane da ɓarna. Kuma Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Yana daga ciki Shine rowar biyan bashi ga wanda yake da abun biyan bashi. Shi ma in lokaci yayi bai biya ba kuma yana da abin da zai biya, to daga lokacin wannan abin ya zama cin dukiyar mutane ne da barna, ya zalunci wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghani zulmun, rowar mawadaci a gurin biyan bashi, yana da yaƙi biya, ajali kuma yayi wanda ya kamata ya biya, zaluntar wannan mutumin yayi. Kullum za a rubuta masa ya zalunce shi, da haka ya ci dukiyarsa da barna. Daga ciki akwai daga cikin nau'uka ne na kasuwanci abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadithi: la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajashu. Cinikin najash shi ma irin wannan cin dukiyar mutane ne da barna. Bina cinikin najash shine wani ya zama ɗan koren wani ga kasuwanci, wani ya zo ya saye, kai ko ka zo kawai ka ce ka sayi abu kaza sama ga na wanga, kuma ba sai kake yi ba, san kawai kake yi wannan ya ƙara sama ga haka don wannan mai kayan ya fa'idantu, ƙila ma sallamar ka zai yi. Ko irin abin da wasu 'yan kasuwa suke yi na riƙe kayan wasu su hana su farashi, kuma alhali ƙimar abin tafi haka, sai an sai da su ƙasa ga haka, sun ci dukiyarsu da ɓarna. Ko abin da suke yi kaya ne, ciniki za a yi, wani an saye, ya ce an saye kaza, an ka sayi, kuma babu wanda ya sayi kayan. Shi so yake yi a saye sama ga haka, shi yasa ya ce an saye su haka. Shi ma ya zama zalunci, ya zama cin dukiyar mutane da barna. To wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, saboda uqubar da za ta biyo bayan wannan yakan yi saurin shafe albarka daga rayuwar mai yin wannan, yakan jawo fushin Allah, yakan kuntata ga arzikin mutum, ko ya samu sai Allah ya watse shi, yakan jawo azabar kabari. Wataran ce akwai wani yaro ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwayoyi daban-daban, wani yaro da ake kira Mid'am, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi da shi. Wasu rayi kuma an ambaci wani, shi ma wata hadisa ce ko wani wanda ba shi ba. An dawo a gurin yaƙi, aka je wanda daga cikin maƙiya ana kan hanya yana shirya kaya a kan raƙumi, sai wani saitinsa bisa hamin a'ir da wata kibiya ba san daga inda ta fito ba, kwatsam ya harbe shi sai ya faɗi ya mutu. Sai sahabbai suka yi kabbara, ce Allahu akbar, wani yayi shahada. Manzo Allah ya ce kalla inni ra'aytuhu fin nar. Allah ya ce ba batun shahada, ni na gan shi wuta. Aka je ana ta binciken kayansa, sai aka gano wata falmara guda ta ganima da ya sata. Aka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi tana balbala da wuta a kansa a cikin kabarinsa. To kun ga yakan jawo mi? Yakan jawo azabar kabari, yakan hana karɓar addu'ar mutum, saboda wancan hadithin da muka sha karantawa wanda ke cikin Arba'unan Nawawiyya, wanda ko shekaran jiya mun karanta shi, na yadda manzo Allah ya ambaci wani mutum wanda yana ta addu'a, ya Ubangiji, ya Ubangiji, amma kuma wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Manzo Allah ya ce ya za a karɓa masa alhali kominsa na haramun ne? Sa'annan kuma yakan wajabta shiga wuta. Kuma uƙubar wannan yakan sa in an tashi ranar tashi alƙiyama, mutum ya tashi da wannan abun saman kansa. Duk tsayin da za a yi na shekara kusan 50,000 irin shekaru na duniya a filin hisabi, kafin a kai ga hisabin har a yi hisabin, ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta su tafi wuta. To shi waɗannan kayan suna saman kansa ranar tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce ban san shi ba, mutumin da zai tashi da wasu kaya a saman kansa. Ya ce in biyo, ya ce ya Rasulallah a gifni, manzo Allah ka agaje ni, ka ga yanayin da nake ciki, kayan sun min nauyi. Manzo Allah ya ce lama arifka, ya ce ban san ka ba. Haka manzo Allah zai ce masa, ya ce a kaka kira ni, ban san ka ba, ba ka daga cikin al'umma ta. Sai manzo Allah ya ƙara gaba, ya ce ya hamilu yawmal qiyama ba'iran lahu rugha, yana ɗauke da raƙumi wanda yake ta masa boda a saman kansa, saboda shi ɗin ne ya zalunta, shi ɗin ne ya ci bi gairi haƙƙin a ranar a zamansa na duniya. Haka komai yawansu ga su nan, ya hamilu ala raqabatihi, yana ɗauke da shi raƙumin a wuyansa, kuma suna ta kuka, suna ta boda, suna ƙara ta mai da hankali, kuma ga nauyinsu. Ya ce au baqaratan laha khuwar, ko yana ɗauke da sanuwa ko shanu, su ma suna ta mai kuka a saman wuyansa. Au shatan tai'ar, ko ga awaki suna ta mai me a saman wuyansa. Manzo Allah ya ce in na gan shi irin wannan lokacin zan ce ban san shi ba. Kuma bayan an ƙare da wannan, in ya shiga wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yumathalu lahu amana, sai a kwatanta masa ga wannan amanar, ga kayan an kwatanta masa su. Sai a ce ya fulan, addi amana ta kai, wani ka bayar da amana mana, ga masu jira nan, ka je ka ɗauko ka ba su. A lokacin zai je ya duka ɗaukowa, ya ɗauko kayan ya saba a kafaɗarsa. Manzo Allah ya ce sai su sukuce, sai su faɗi. Sai a ce ka biya ka ɗauko mana, sai ya bi kayan na gurgusawa yana bi, ya fara gudu, kayan su fara gudu, haka zai ta yawo yana ta biye su a cikin wuta. Ubangiji ta'ala shi tsare mu kuma shi kare mu, shi sa mu warware da duk wasu haƙoƙi waɗanda suke a wuyanmu kafin lokutan mutuwanmu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam fitowarsa bainar jama'a na ƙarshe da ya yi, wanda bai sake fitowa ba baya ga wannan, ya fito an ɗauko shi sai da aka tallabo shi. Marwacin ya ce ƙafafuwan sana jan ƙasa aka kawo manzan Allah sallallahu alaihi aka shigo da shi masallaci, aka aza shi kan mumbari, manzan Allah yana zaune. To cikin maganganun da manzan Allah ya na ƙarshe a bainar jama'a a cikin mutane, ya gaya ma mutane ya ce man kuntu darabtu lahu zaharan fa hadha zahari falyastaqid minhu. Duk wanda ya san na taɓa bugun bansa, manzo Allah ya ce to ga baina ya zo ya rama, ban san in je lahira da haƙƙin kowa. Shi yi wa Allah shi zo shi rama abinsa. Ya ce wa man shatamtu lahu irdan, duk wanda ya san na taɓa cin mutuncinsa ko zaginsa, in na taɓa, ka san na taɓa gaya ma wata magana ta cin mutuncin ka ji daɗi ba, Allah ya ce gani a arha, kai wa Allah ka taho ka rama abinka, don kada mu je lahira ka ce kana bina wani haƙƙi. Ya ce duk wanda ya san yana bina ko dirhami ɗaya ne ko kwabo ɗaya ne, ya ce to ya zo ya yi magana. Ya ce Abbas, ku je ku biya shi ko nawa ne ake, ya ce yana bina, saboda ban san in je lahira da haƙƙin kowa. Manzo Allah na wannan har lokacin sallah yi aka sake dawo, kuma manzo Allah ya ci gaba da maimaita wannan magana. To in har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai son ya je lahira da haƙƙin kowa saboda abin da ya sani na tashin hankali na wanda zai je da wannan haƙƙin, to fa min babi aula wanda ba shi ba ya yi ƙoƙarin tsame kansa daga abin da ba shi ba. Da haka shi yasa su ma sahabbai suke da irin wannan tsantseni da kuma taka tsantsan. Akwai abin da aka ruwaito daga Sayyidina Abubakar, yadda Allah ya ƙara tabbata akan shi, yaron sani Sayyidina Abubakar ya rinka ɗora mai haraji, watan bawansa, cewa kullum ga abin da zaka kawo ni, kullum ga abin da zaka kawo ni. To saboda tsantseni kullum Ya kawo, sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi, to wannan fa daga ina? Duk da wanda kake kyautata ma zato ba sai kai mai haka ba. Sai wata ran ya kama Sayyidina Abubakar wani abinci, sai Sayyidina Abubakar ya ci, sai yaro ya yi dariya ya ce, to yau baka tambaye ni ba ina na samu. Sai ce, to ina ka samu? Sai ce, kuntu takahhantu fil jahiliya wa ma uhsinul kihana. Na yi ƙaryar bokanci tun a jahiliya kamin musulunci. Ce kuma wallahi ban iya komi ba. Kawai wannan ya zo da buƙatarsa, na kalle shi, na mai 'yan dabaru, na ce ya tafi, an gama. Kuma ya tafi, kuma abun ya faru. Ya ce sai yanzu ne ya haɗu da ni. Ya ce, kai ina kake? Aikin da kami ya ci, na tafi ɗanka, na tafi ɗanka in baka haƙƙinka. Ya ce sai yanzu da na ganka. Ya ce to ga wannan daga cikin haƙƙinka. Ya ce to shi na na kawo ma. Ya ce ma Abubakar shi na na kawo ma. To shi na sai na Abubakar yasa ya tsassa ga baki, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙarin ƙaƙalo amai, da ƙyar aman ya zo, ya amaye duk abin da a ciki ne, da wanga da ya ci yanzu da wanda ya ci gaba ɗaya, duk sai da ya amaye shi, saboda kada wannan abun ya zauna a cikinsa. Saboda zance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu lahamin nabata bil harami fannaru aula bihi, da tsokar ta tsira da haramun to wuta ce tafi dacewa da shi. To muna roƙon Allah da ya shi kare mu, muna roƙon Ubangiji ta'ala shi arzuta mu da halalinsa, shi wadatar da mu daga barin duk abin da yake na haramun ne. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya yi ta roƙo, saboda irin yanayin ƙasa da ya rigai abubuwa suka riga suka gurɓace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zaman, lokaci zai zo akan mutane, la yubali mar, mutum bai damu ba a ina ya samu dukiya, amin halalin am min haram, ko daga halal ne ko daga haram ne, ko da abubuwa sun riga sun rincaɓe, duka komi ya riga ya gurɓace na yadda yanayin ƙasan nan take ciki. Ubangiji ta'ala shi kawo mana gyara, duk wani mai haƙƙi ya kasance a bashi haƙƙinsa isasshe ta har yadda bai kallon wani haƙƙi wanda yake ba nashi ba. Ubangiji ta'ala shi gafarta mana. To shine ayar Allah ya ce wala takulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam, har ku tafi da husumar zuwa ga mahukunta don ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane alhali kun san laifi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ko aka ya kawo mi, ya ce ni ban san gaibi ba, yana yiwuwa ɗayan ku a kawo min ƙara, ɗayan ku yafi ɗaya daɗin baki, sai ya zo duka ya bi ya lauye wancan, sai in hukunci gwargwadon abin da na ji, a ɗauki haƙƙin wani a ba wancan gwargwadon hujjojin da suka kawo. Manzo Allah ya ce to duk wanda na yi ma haka, kaga manzo Allah ya baka ka ce ai ka ci bulus. Manzo Allah ya ce yanki ne na wuta na yanko na baka. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kuma nan muka zo ƙarshen wannan tafsiri namu, da fatar Allah ya saka ma waɗanda maluma namu da alkhairi. Allah mu kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da kuma ji ba mu ladansa. Da yake yau babu wata tambaya wadda ta kwana, amma akwai wata tambaya wadda aka kawo, kuma wanda ya kawo tambayar kamar yadda ƙa'ida take, sai gobe za a ansa wannan tambayar domin a samu cikakken bayani ga wannan tambaya tasa. A watan insha Allah malam zai muna addu'a insha Allah sai.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.